قليلا ما تذكرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 10 ga watan 9, watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna dai cikin Suratun Namli, aya kuwa ta 62, inda Allah ta'ala ke cewa amman yujibul muttar, wane ne mai amsa wa mai buƙata? Ai babu mai amsa masa bukatarsa sai Allah. Wane ne mai amsa wa mai buƙata idza da'ahu, idan ya roƙe shi bukatarsa? Wa yakshifu su'a, ya yaye wuya, ciyo, ya yaye fitina, in ta baibaye gida ko ta baibaye ƙasa ko ta baibaye jama'a. Wane ne wannan wanda yake da ikon karɓa du'a'i in an roƙe shi, kuma ya kawar da wannan fitinan? Wa yaj'alukum khulafa al-ardi, kuma wane ne mai sanya ku halifofin ƙasa? Wa'innan su mutu, wa'incan su taso. Allah ya bar ƙarƙashin abun a hannunku. In an yi kaman a ƙwace, ya sake dawowa. Ku ji tsoron Allah, ku yi ɗa'a ga wannan wanda ya tsare muku wannan halifanci. A ilahun ma'allah, shin akwai wani abun bautatawa, akwai wani mai aiki? Gumaka suna da musharaka? A ilahun fa'ala zalika ma'allah, akwai wani abin bautatawa da ya aikata wannan tare da Allah? Allahumma babu. Allah kaɗai yau abubuwan guda nawa? Guda biyu. Ya amsa du'a'i, sannan ya tsare muku rayuwarku. Ana son a halaka ku, ana son a kawar da ku, Allah ya kare, Allah ya tsare. Qalilan ma tadhakkaru, kaɗan ne ma, kaɗan ne mutuƙa tunanin da kuke yayi ƙanƙani akan haka. Ta inda a ce misalin ko gode wa Allah ko tuna masifa Allah ke janye ta, an haɗa masifa kaza, an tattaro masifa ta kaza, Allah ta'ala ya kawar muku da ita, ai ya waje ba ku gode wa Allah kan haka. Wannan aya ta 60 ga yadda malam ya ɗauko bayaninta. Ai hal yujibul mutarra alladhi aqlaqahu al-kurub, ai babu wani mai amsa wa mai buƙata wanda baƙin ciki ya girgiza shi.
Wa ta'assara alaihi al-batalu, abin da yake nema ya gagare shi. Wa tarra, ya bukatu lil khalasi, ga sutalewa ko kuɓuta, bima huwa fihi. Bai babu wani mai fitar da wannan illa Allah wahdahu. A maimaita wannan ma'anan abun, babu wani mai amsawa mai buƙata a wanda al'amura baƙin ciki ya yi masa katuto ya kewaye shi. Wa ta'assara alaihi al-matsalubu, abin da yake nema ya gagare shi. Wa tarra lil khalasi, yana neman yadda zai fita, babu mai fitar da shi, bima huwa fihi illa Allah wahdahu, sai Allah shi kai. Mutum ba zai san karatun nan ba sai ya shiga matsala. Eh, duk yadda za a yi da za a yi ma bayani, gaskiya Allah ne ke yi, gaskiya Allah ke yi. Amma yanzu bayin Allah can da ke hannu su suka fi kowa sanin haka. Kila wanda ba an ce ba na son jan ce wani ya ɗan so talo kwanan nan, ko an baro shi ne, ko dai an yi menene ya fita. Yanzu shi in yi ji wannan karatun, shi zai wancan wannan karatun, amma mu ba za mu fahimci shi. Mun fahimta, ba larabci ne zai ba mu wahala ba, kowa zai karanta ya fassara. Kai ma da aka fassara masa, ba kana nufin ba a ce wanda ya shiga matsayi ba mai fitar da shi sai Allah? Ce eh, sai Allah. Ce mun gane. Ce ba gane ba. In baka gane ba za ka gane. Allah dai kiyaye ka ranan ganewa. Gane irin wannan karatun, ganewa na hakika, Allah ya kiyaye. Eh? Mun ji karatun ko kuma mun yi tare da ku. Duk hayaniyan da kuke nan wa san ta ba. Sai da abin da aka kawo mana. Sai dan abin da aka kawo mana, ba yadda za a yi gaba da baya, dama da hagu, ba abin da za a yi illa iyakaci kawai ana zaune da juna, ana magana, ana dariya, ana wasa, amma kowa ya san abin da ke ciki. Masu zagi na zagi, masu wane ne ma zai da Allah ya zara su kuɗin ku daina bata mana lokaci, kawai a ba mu. Wannan kan zai yi kyau, harsashi ɗaya wadatar. Ya ɗaga ya kalla ya auna wanda ke jin haushi a ciki. Wannan harsashi ɗaya wadatar. Sha'awa ne kai kanka damu ba za mu duk ma yadda za a yi. Ko su ba mu kuɗi ko kar su ba mu kuɗi, za ka je gida kai. To me amfanin je gida? A je gida ba ya rana. Me amfanin shi? Wannan fa shine multaru. Lokacin tunda to lokaci ba gajere ne ba, za ka yi ta du'a'i haka gaji ka rasa mai za ka ci. Tabbaci ku ɗauke illa ma kawai ka kwanta da hankalin ka kawai kai ta baccin ka. To a lokacin nan ba mai iya yin wani abu. Gashi kuna kallon mu, kun san inda muke, mu ma muna da labarin ku, an ban mu san inda kuke, amma ina wato yayi kama da kabari. Kana kallo za a saka kabari, an aje ka ciki, yan uwanka kuma ka manya ta. In ma ɗan guda ɗaya ya tsaya ko biyu ko uku sun tsaya suna ta yan koke koke su suna zaune, kaman ka ce musu kai ku tafi, ku wuce, ku ƙyale mu, sai ku je ku daɗa aiki. Ku je, ni yanzu ina da sauran ayyuka ban samu na yi su ba. Ku je abin da ke gaban ku ku samu ku karsa, kar ku ɓata kanku lokaci. Ba wuri ne na ai taruwa ba, mutane su shigo mota daga gari kaza su taho, wannan su baro abin da suke su taho, za mu je kuna ɓata kanku lokaci ne. Kun ga kwanan da saura, akwai sauran aiki, ku je ku yi abin da zai muku amfani. Mutarru. Wallahi ba mai karɓan mutarru sai Allah. To wannan haka yake. To wannan ai ɗan ziri ne, ɗan misali ne. Duniyar gabaki ɗayanta haka take. Wallahi duk wanda ka dafa, ka dafa banza. Duk wanda ka riƙe, ka riƙe wofi, ka kama Allah. Ka tarkata ka je shi gefe guda. Lokaci zai kuɗi ba za su yi amfani ba. Lokaci zai yi jama'a ba ta yi makamai ba. Lokaci zai zo ainihin abotaka ba ta komai. Idan lokacin ya yi lokacin ne sai dai kawai ka kalla, sai dai hawaye.
Sai da hawaye, su kuma hawaye ba su da amfani. Wa man yakshifu su'a, ai babu wanda ke yaye wuya, ba wanda ke yaye matsatsi, babu wanda ke yaye masifa, ai albala'a washarra wan niqmata, da bala'i da masifa, ba wanda ke yaye su illa Allah wahdahu, sai Allah shi kadai. Kai ka ko ga hanya, mu dawo zuwa ga Allah. Amma yadda wannan abu yake da muhimmanci mu dawo zuwa ga Allah, ai ba da baki ne ba. Sai mu ce mun dawo. Ba gaskiya ba ne ba, ba mu dawo ba. Farko mu daina ƙarya, mu tsare amana, mu tsaya mu gyara tsakaninmu da Ubangijinmu tabaraka wa ta'ala. Abubuwan da ya umarni na bauta da abubuwan da ya mana umarni na mu'amala. Kullum za ka ji ana cewa ibadatu da adatu. Ibadodi aiki ne tsakaninmu da Allah. Al'ada ayyuka ne na yau da kullum wanda suka shafe mu, duka ibada ne, duka lada ake samu. Ku mu tsaya mu gyara wancan tsakaninmu da Allah, mu gyara tsakaninmu da ‘yan uwanmu. Mu daina yi wa juna hasada. Idan mutum ya samu abunsa, Allah ya bashi. Mu daina yi wa juna baƙin ciki. Wannan abu ba naka ne ba, wurin wane zai je ba shi ya tsallaka, ije ya same shi. Kai ma inda rabo naka wataran zai zo, zai zo. In kuma ma ba a baka nan ba, kila haƙurin da kai ka tsaya a wurin Allah ba ka san me ya ajiye maka ba. A duniya ko a lahira, inda so samu ne ka san abin da aka ajiye maka a lahira, ba ka ma taɓa duba wannan na duniya, me duniya? Saboda haka nan dole ne mun dawo ga Allah, to lalle zaka raqamul awwal wa daina ƙarya. Kuma daina cin amana. Kuma daina sata. Mu daina damfara. Akwai wani abu wayo wayo, mu daina wayo. Mutum ya gwada wayo gwada wayo cuce ka. Kuma an kai masa magana nuna shi bai cuce ka ba. Hasali ma taimakon ka yi. A haka ma'ana in ka dunkule mu dawo gaskiya. Allah fa na jin mu, duk abin da muke faɗi yana ji. Allah fa na ganin mu, duk abin da muke aikatawa yana gani. Allah fa na sane da mu duk wurin da muke kai, duk abin da muke saka a zuciya Allah na gani. Kuma Allah na da ikon zartar da hukunci akan kowa a koyaushe. Wannan ya wajaba gare mu mu dawo wurin Allah, dukkan cibiyar al'amura na hannun Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa man yaj'alukum khulafa al-ardi, wannan shine ɓangare na biyu a ayan ku. Can ayan da aka ce amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a fasila wa yaj'alukum. Wane ne yake sanya ku khulafa al-ardi, wakilai a ƙasa? Ma'ana ainihin masu gadon juna, wancan su wuce, wa'annan su biyo baya. Hatta ɗan abun da ake gani na shugabancin na menene gashi nan a hannunmu. Yumakkinukum minha, yana ba ku ikonta. Al'amura na hannunku, amma ko kuma kun manta Allah, kun bar Allah. Wa yamuddu lakum rizqa, ya buɗa maku arziki. Sai ga ikon Allah da dama wanda za su arziki, sai ga wani daga cikinsu masu tsoron mutum ce maka, wani har nuna ya sai ce, sai i cire hular sai ce me ka gani a kaina? Ya ce tabo baba. Ya ce to gari nake sayarwa, yau gane da gidajen mai. Allah ya bani, ku kama Allah ku bar komai. Wannan dukiya ba wata ce ba, Allah ke bayarwa. Ku bi Allah, Allah zai ba ku, kuma ku yi gaskiya.
Wa yamuddu lakum bir-rizqi wa yuwassilu ilaykum ni'amahu. Yana turo muku, zuraro muku ni'imominsa. Don ba ni'ima ɗaya ce ba, ni'imomi. Wa takununa khulafa'a, kuna kasance masu gadan juna. Man qabalakum, wa'inda suke kafin ku, kama annahu sayumitukum, kaman yadda kuma zai kashe ku. Wa ya'ati bi qaumin ba'dakum. Ai ko ya kamata ku bar wa na bayan ku wani abu. Duk tunani in ya zo, ka daina tunanin kanka, ka daina tunanin ƴaƴanka, ka di tunanin al'umman Annabi Muhammad. Ka yi fatan to yanzu mun aje kaza, mun aje kaza, muna tara kaza, muna shirin aikata kaza, ga jari mun aje. Ka daina tunanin ka zo za ka ci. Ka yi tunanin kai in kai ne kake fagen, to za ka daɗa kaza, za ka ninka kaza, za ka ƙara kaza. A ilahun ma'allahi ya fa'alu hadhihi al-af'al? A ilahun ya fa'alu hadhihi al-af'al ma'allah? Akwai wani abin bautatawa da ke aikata irin waɗannan ayyuka tare da Allah? Babu, Allah kaɗai ke yin wannan. La ahada yaf'alu ma'allahi shay'a. La ahada yaf'alu shay'an. Babu wani mai yin wani abu tare da Allah min dalika. Hatta bi iqrarikum ayyuhal mushrikuna, hadda yardanku da tabbatarwanku da gaskatarwanku mushrikai. ولهذا كانوا إذا مسهم الضر, wannan yasa in wuya ta shafe su har nan gobe sukan ce a roƙi Allah, wannan abin ya fi ƙarfi ɗan adam. Da'awullaha mukhlisina lahu din, sukan koma su roƙi Allah suna keɓe roƙo gare shi. Li ilmihim annahu wahdahu al-muqtadiru ala daf'ihi wa izalatihi, saboda sanin su annahu wahdahu, shi kaɗansa Allah, al-muqtadiru yake da iko ala daf'ihi, bisa kawar da wa'annan fitintinu da wannan tsoro da wannan rashin tarbiyya, wa izalatihi, da kawar da shi, a mayar da mutane aslan kamar yadda aka yi su. Allah mai iko ne akan haka. Wa'annan zukata masu taurin kai, musamman wanda ya ɗanɗana ya ce zai haɗa kan mutane, wannan zukata da suka yi baran-baran, wannan ya yi gabas, wannan ya yi yamma, wannan ya yi kudu, wannan ya yi arewa, wannan ya zauna, wancan ko ya naɗe wandonsa zai fita da gudu. Shi na za ka bulla wa'annan zukata, kowa ya yarda da inda ya sa fiska. Mu koma ga Allah, zai dawo mana da tunanin mutane wuri guda ɗaya. A lokacin nan ne za mu ce to yanzu mai ya kamata mu yi. Amma a yanzu muna daban-daban, muna wuri ne daban-daban, to zamani ne martaba ta sai dai a ce a yi ilimi. Allah ji kan malam. Da inda aka juya aka dawo, Malam Bakar Gumi nake nufi, kan ce ku yi karatu. Duka wannan muskilolin akwai nau'in rashin sani da ya haifar da haka. Inda duk mun san inda aka nufa, mun san manufar wannan ya fanɗare, mun san manufar ka ɗauka kai kaɗai kai ke kai ne gwani a tunaninka, wallahi da ba kai ba. Da sai ta ɗauro ana turo ka gaba kana satulewa ka koma baya. Ka yi haƙuri ka wuce, babu kamar ka yanzu ce a ga waɗanda suka fi ni nan ina kallo, ba zan iya ba. Ƙalilan ma, ‘yan kaɗan ne ƙwarai tazakkarun da suke tunani. Ai, ƙalilan tazakkurukum wa tadabburukum lil umuri allati idza tadhakkartumuha iddakartum wa raja'tum ila al-huda. Ƙanƙani ne tazakkurukum tunaninku, tunaninku kaɗan ne. Kawai tunani sai da irin tunanin dabba, an ta fita ba ta samu abinci ba ta dawo gida kawai ta kama kuka.
Ta suntsuna nan, ta duba nan, ta je ta duba masakin da ake sa mata abinci, ta ga babu, ta dawo nan, ta dawo nan. An yi rashin babu abincin nan, ba abin da ya janyo shi. To ya kamata a gano Allah fa aka bari ya janyo ya ma shafe kwakwalen mutane. Sai ka ga arne na tunanin al'ummansa, musulmi na tunanin aljihunsa. Ka san wanda mun yi wa Allah wani abu. Mu da muke da horo da training ɗin ka mutu ‘yan uwanka su rayu. Muke da wannan horo, wane za ka fi ni amfani yanzu, abin da za ka bari ni in mutu, kai ka yi ƙoƙari ka sutale. Sai ni musulmi ne ke da wannan tunanin. Sai yau musulmi ne ke sai da ɗan uwansa, sai ka to an samu ɗa ma sai da baban shi. An haɗa baki da shi ya ce babanmu yana na a lokaci kaza. Babanmu ya sai da kaya kaza. A lokaci kaza za ku iya cafkar shi. Shi ke ba da irin wannan, na san kowa na da irin waɗannan misalai, sai dai ba mu bukatan faɗansu. Ba mu da bukatan su, kowa ya san su. In ka san su ma yanzu ga wuri kaza an yi kaza, an yi kaza, ka wani bai da amfani. Ya ishe mu haka, mu dai koma ga Allah, Allah ya dawo mana da imanin mu da tsoron mu da kuma mu dunkulo mu tashi mu fara tafiya inda za mu je. Qalilan tadhakkurukum wa tadabburukum lil umuri, tadabburinku ga al'amura allati idza tadhakkartumuha, wanda inda za ku tsaya ku yi tunanin su, iddakartu, za ku wastu. Eh? Adaraktum muna mu iddakartum. Banda na Abdurrahman sauran kofi ba. Da aka photocopy ne. Eh? Eh? Irin nawa ne? Iddakartum. Yauwa. Na gobe? Adaraktum. Eh, to la ya duru duka zai ba da abin. Adaraktum za ku gane, iddakartum za ku tunanu. Ma'ana idza tadhakkartumuha. Idan kuka tsaya kuka yi nazarin wannan al'amari yadda Allah ya tsara abun nan, iddakartum za ku samu wa fahimta. Amma adaraktum ɗin yana da kyau. Waraja'atum ila al-huda, za ku dawo kan shiriya. Yau ba ga abubuwa ba da dama an ƙirƙiro abubuwa na zamani, sai ga shi na jiya shi yafi kyau. Eh, wata wayewa ce, wurin wata wayewa da ta mayar da ɗa ci mutuncin baban shi. Mata ta yaga mijinta. Badalan mata ta yi ɗa'a wa mijinta, mata ta sa ‘ya'yanta su yi wa mijinta ɗa'a, su yi wa babansu ɗa'a, gida ya ɗinke. Yanzu jikoki ba sai an ce su bi ba. Sun zo sun san da yaya. Ga wannan na tsakiya an masa magana ya ce a'a ban da iko sai yaya ya yi magana. Yaya nake jira. Walakin gafala, sai dai shagala. Rafkana wal i'rad da ɗauke kai, i'rad shamilul lakum. Ɗauke hankali da wannan bargo na gafala ya lulluɓe ku, kun ɗauke kai, ki isa al'amura suka kwance. Falidhalika mar awaitum, dan haka ba ku kiyayu ba mina ra'ayi wala hatadaitum, ba ku shirya ba. Na'am.
أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون.
Kun ga maganar da ta gabata tauhidi ne rububiyya zallansa. Tunda menene muna magana tauhidi rububiyya, aikace aikacen Allah. Shine mai halittawa, shine mai kashewa, shine mai azurtawa, shine ke ɗagawa, shi ke saukewa, komai da komai a hannunsa yake, don haka a nemi abu a inda yake.
Shi kaɗai cancanta a nemi biyan buƙata daga gare shi. To wannan ma ayan ita ma ta gaba dai tana nuna mana Allah. Ina jin tun daga ina ne kai ina inda ya ce ɗin nan sai ya sanar da kansa bayan an gama gisoshi ne. Ina wuri ka san mu tafi mu koma baya ne. Aya da nawa ne? 59 ko? Kafin 59 ne ko? Ya ƙarshen 59 haka yake. Kowa ya gan mu da yake namu rubutun babba ne, akwai ne sakin layi haka. Go don kusan an yi shi da ƙwalo-ƙwalon baƙaƙe ma ya zama wata matashiya. Thumma zakara tafasilu ma bihi yu'rafu. Go Allah sai kawo bayanai wanda da wannan bayanan ake sanin waye Allah. Wa yata'ayyanu annahu al-ilahu al-ma'budu. Ta nan yake zama dole shine abun bautatawa. To ai kun ga wannan ayan da ta nuna mana, ya nuna mana waye Allah. Ko waye shi? Mai amsa, mai amsar bukatu, mai amsa wanda ya shiga cikin matsatsi. Na biyu fa, eh? Mai sanya mutane a haɗe yake, a haɗe yake da wancan. Ya amsa roƙo ya yayi wahala. Na biyu shine mai sanya ku halifofi, ko ƙare ya mayar da ku. Ko wannan su ƙare a kawo wasu. Shekara 100 nan ba mu za a tarar ba. Eh? Suwa ne an daɗe a ƙasa. Sai ce kamar mai magana. To saboda kana ai wannan wata ni'ima ce. Ya zama mu mu wuce. Allah ya taso da wasu hi isa ai muke ta faɗa ina yan yaran nan da suke tsaka-tsaki. Wannan na zaune nan, wannan na zaune nan. To ka sha alwashi kai ne za ka zo ka zauna, ku za ku zauna ku haɗa wannan abun da ake haɗawa. Ce zamanin ku za ku zo da injin da baya hayaniya. Tsofaffi sun kasa. Aiki kullum ba a yi ba, ba a gama ba, nan inji na cucu cucu, nan na kaza, nan na kaza. In Allah kai mu zamanin mu za mu tsara wurin. Kakkuce za ku zauna kamar inda muke. Kaga khulafa shekara 30 ko 40, bai kai 30, 40, 30 dai ku. Yanzu irin wannan Ramadanan muna nan gaban Malam Abubakar Gumi. Ko Adam da kai a ciki. Kaga muna nan, to yanzu kuma yau ga mu nan. Mu ma yanzu raina hannun Allah. In yanzu aka ce Adam ya mutu za ce sa yayi. Eh. Su wane ne in ya mutu za a ce Allah bai iko kaddara. Yaro ƙarami da gashi baki ya mutu, Allah mai iko. Amma kai in ka mutu sai ce sai yayi. Baban kamar sai yayi. Dama tuntuni ake jiran ya mutu bai mutu ba, yana ta lallabawa, yana ta tsintsinta. To tsince tsince ya kare. Kai nafila na raka biyu, ka taimaki wancan raka biyu, ka ɗauki tsintsiya ka share masallaci nan, aika a shiga bayi, a goge bayi, a kwashe kaza, ce Allah ka sa shi cikin kayana. Ka je ka aikata wannan kana Allah ka sa shi cikin kaya, wata rana ba kai ne ba. To wannan ya sanar madalla Allah ne mai kawo wa'innan su kofi. Tunda dai wannan magana tunda muna so ne muna karatu muna gane ba muna mu zauna mai karatu ne mu watse ba. Mu gane abin da muka karanta, yasa kuwa da littafin sa ka koma gida ka sake dubawa. Kaga nan da yake sannan zakka summa zakara tafsila ma bihi yu'rafu ku bayanin abun da wannan abun ne ake sanin shi, wa yata'ayyanu annahu al-ilahu al-ma'bud. Kuma wa anna ibadatahu hiya al-haqq, abu uku, wa ibadata ma siwahu hiya al-batil. Haka ne ko? To don haka kaga ayan can da muka karanta ta yau ɗin nan ba ruwanmu da na baya, ai ta nuna mana haka. To saboda mun haɗa katun sai mu koma mu ci gaba cewar da aka ce mai amman yahdi, an karanta ko? Amman yahdikum fi dhulumatil barri, wane ne mai shiryatar da ku cikin duhunan tudu?
Wal bahari, da teku. Shi ma ai kaga gaba ne. Allah ne, wannan yana nuna mana Allah ne. Shi ma dai waɗannan abubuwan, wasu abubuwa da dama ba za ka fahimce su ba sai dai kila layin ka karance karance da yawa, shi ma kana iya kai karatu ba gane me ake ba. Sai dai a tambayi ka taɓa ɓata a daji? Eh, sai wanda ya taɓa ɓata. Ɓatan gaske, ba ɗan ƙaramin ɓata ba, wani lokaci ɗan dajin, ƙaramin dajin ma, ka bi ta nan ka fita, ka bi ta nan ka fita, ga dajin ka kewaye shi, baka san ina ne kake ba. Ka yi kuka ba kuwa, ga magariba ta doso. Ai ɗan ƙaramin ɓata ne, a lokacin nan da kai wannan ɓata sai ka tuno Annabi Musa ka ce, kai, Allah sarki Annabi Musa. Allah ya ji kan Annabi Musa. Shekaransu 40 a ɓace. Kuma kakka ɗauka shi kaɗai ne, a'a, cikin tawaga. Ko da ‘yar ƙwarya-ƙwaryar tawaga ce irin yawan mun na aje da matan nan da mu ɗin mu ɓata gaba ɗaya. Kuma ka kalle su ka kalle mu, ga tsofaffi tukub, wata ɗauko ta aka yi, wani daddafo shi aka yi aka kawo shi masallaci. Wani ɗan ƙarami ne ba hankali, wata ‘yar ƙarama ce ba hankali, ya mace to jama'a ta gama ɓaci fa mun ɓata. An tafi, an kwana, an wuni ana tafiya mun tsinci kanmu an da muke. Lokacin sallah a yi sallah, menene a yi ibada, an riga an taɓa Allah. Ka ku ba wanda ya fidda su Annabi Musa daga wannan ɓatan sai dai Allah. To amma nasu can ya yi girma, ya yi tsawo, ba za ka yi abun nan ɗinsa ba, sai dai wanda dai Allah ya taimake shi ya ɗan je gona ya samu ya ɓata. To wannan na Allah zai sa za ka gane karatun da kyau. Ka yi kuka, ka yi kuka, tun kana cijiya dole kawai ka zauna kana kuka. Sai wani mutum ya zo, ya aka yi shi na ɓata. To a zamanin nan yanzu in ya ɓata yi sai da kai ma. Na ma mushkila. Ka nuna masa ka ɓata ka zama nama. Ka nuna baka ɓata ba kana daɗa shiga cikinsu. To shi ne ce amman ya hadikun, wane ne ke shiryatar da ku fi zulumatil barri? Ai duna ne. Wal bahari, wannan kuma ban san teku ba. Amma shi ma suna cewa ai matsala ne teku. Tana da mushkiloli kamar yadda tudu ke da mushkiloli. Na san ba za ku manta wannan wanda aka ba mu labari suka ɓata a cikin ruwa. Suka yi kwana kaza a cikin ruwa ta kai suna fitsari suna shan fitsarinsu. Mutum ne zai fitsari a kurtu ya ajiye shi ya sha shi ya fi sauƙi da ya sha wannan ruwan gishirin. Ya fi masa sauƙi. Suka samu kansu a gaba. Suka shiga inda suka shiga dai a ƙarshe suka gane junansu dai. Allah ta'ala ya sa ba wanda ya mutu a cikinsu, amma dai kowa ya je gargaran mutuwa. Kaga wannan muskilan teku ne. Mu ba mu da rafi, ɗan rafin mu kenan daga nan mu tsallaka Nasarawa. A ina za ka ɓata cikin wannan rafi? Kaga ba wannan rafi ake magana ba. Ba wannan ‘yan rafuka da muke zuwa. Wancan rafin da za ka yi wata a ruwa baka leƙo waje ba. In ka ɓata a nan wurin akwai haɗari. Har yanzu dai labari na uku, duk da shi yana nesa, labari na kusa ya fi gogan mutane. Su ta nemi dari. Shi sai da ya wata kaza, suka yi wata kaza a ruwa. A ƙarshe suka tsinci kansu gaban Dujal. Dujal ɗin nan yana na duniya. Annabi ya tabbatar da haka. Yana gaya mutane haka ran nan wani Tanimu Dari ya musulta ce to gashi gashi shi daga wajen Dujal ji labarin annabi ya bayyana. Tambayoyin da ya dinga ya masa ƙasashen Larabawa, yana ce yaya salon faɗan annabi ce kaza, yaya rayuwarsa ce kaza, ya menene ɗin sahaba da ya samu ya tsallako sai dawo neman annabi. Shi ne zai ce masa gashi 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 gashi, annabi ce to ku zauna ku ji, dama na gaya muku, amma magana daga bakin wani tafi daɗi. Ga wannan ɗan taluki kunji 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 maganan shi gaskiya ne. To kaga ai shi ma ya ga taskun da ya gani. Muna maganan duhu ne.
Muna maganan bata ne, wake shiryatar da ku fi zulumatil barri wal bahri? Allah. Allah huwa alladhi hadina. Wa man yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmatihi. Wane ne ke turo iska? Riya jam'in. Bushran mai bishara baina yadai rahamati, gaba ga rahamar Allah. Gaban hadiri, mukan ce ta gaban hadiri. Yanzu shekaran jiya, ba jiya ne aka yi ruwa ba, shekaran jiya ne ko? Eh? Waye bai ji daɗi ba shekaran jiya wancan yayin da hadirin nan ya taso? Mutum kaman ya zauna kamar rasa ma inda a lokacin nan ka tuna Allah ne ya sako wannan iskar, da ma sai ka rasa me zaka ci Allah. Allah na gode. Da kila an ƙara wancan mai cewa Allah kai ne bawan mu, mu ne allolinka. Kuskure yayi, daɗi ne yayi daɗi har ya ruɗe. Iga Allah irin wannan magana. To amma da yake ba tauhidi, ina jin a lokacin nan ba wanda ya tsaya, wanda suka tsaya suka yi tunanin iskar nan yayin da ta ku dubi zafin da aka shiga cikinsa dab da yamma din na mala iskar nan da ta taso, ai an ji daɗi. Ga ruwa ana ruwa, kana gudun ruwan amma kana alhamdulillah alhamdulillah. To wannan ruwa waye yi shi? Allah. Kaga wannan ita ma hanya ce ta sanin Allah. A ilahun ma'allahi, shin akwai wani abun bautatawa da ya aikata wannan aikin tare da Allah? Allahumma babu. Shi kaɗai yayi wannan. Ta'ala Allahu amma yushrikun. Girman Allah ya girmama, ya wuce duk abun da ake haɗa shi da shi. Kaga kamar yadda wa'ancan hanyoyin sanin Allah guda biyu na can na amsawa mai buƙata da mayar da ku kaza, ga wasu guda biyu kuma har yanzu wanda mutum yake sanin Allah da su. Wancan wurin can sai an sa masa alama. Eh. Ai man huwa alladhi yahdikum hina takununa fi dhulumatil barri wal bahri haythu la dalila wala ma'lama yura wala wasilata ila an-najati illa hidayatuhu lakum wa taysiruhu at-tariq wa ja'alu ma ja'ala lakum min al-asbab allati tahtaduna biha. Ai ma'ana man huwa alladhi yahdikum, wane ne wanda ke shiryatar da ku? Ai babu wani mai shiryatar da ku inda za ku je. Hina takununa fi dhulumatil barri, lokacin da kuka samu kanku cikin duhunan tudun duniya, wal bahari ko teku, haythu la dalila, inda ba mai nuna muku hanya. Baka gama mutum ɗin ba ballanta na ice maka yi haka. Wala ma'alama, babu alama. Matafiya ko tun zamanin dacen kila akan sare wata bishiya saboda hanya ce. Wata a samu inda aka sa hanya sai a kunna fitila a kai. Idan kana tafiya daga uwa duniya ka tsinka fitila aka ce hanya ce nan. To akwai inda zaka fata ba wani hanya. Zai iya yiwa masu kai ka farkon zuwanka an nuna ma dutse kaza akwai kaza. Tafiya lokaci kaza, in kai tafiyan kwana kaza za ka ga wani rimi, in kai tafiyan lokaci kaza za ka ga wani gamji, ko za ka tsinci wata kuka mai kama da kaza ta yi kaza, duk ka ɓata hanya. Babu wannan alama. Ka tsallaka nan ka ga burtali, ka wuce can ka ga burtali, ka wuce can ka ga burtali, malam mai burtali. Ka sake dawowa ka yi nan haka ka sake ganin wani burtulin. Ƙarshen ta burtuli ɗaya ka sani, yau ga burtuli 20 ko 10. Malam, wane burtulin za ka bi? Wannan kan sai dai wata shiryatarwa ta Allah. In kana tinƙaho za ka kalli abin nan ne me yake da suna taurari, to shi kenan gari sai ya lullubi. Ko kuma rana kawai kaga ta hudo ta yamma ta yi gabas. Kai kuma a sanin ka ba a tashin kiyama ba.
Ranar da za in alkiyama ta zo ne akan ce rana za ta bullo ta yamma ta yi gabas. To amma yau kai ka waye gari kiyama ka ta tashi. Ga rana ta bullo ta yamma ta yi gabas. La ma'lama yura. Wala wasilata ila najati. Babu wata hanya zuwa ga tsira illa hidayatu. Sai dai shiryatarwa ta Allah kawai. Dan kaga mutum ya shiga wannan rantsin ya fita, sai dai Allah fidda shi. Hidayatuhu lakum. Wa taysiruhu at-tariq, da sauƙaƙe maku hanya. Wa ja'alu ma ja'ala lakum, da sanya abubuwan da ya sanya muku ɗin nan minal asbabi, na hanyoyi allati tataduna biha. Ana ganowa da taurari, ana ganowa da kaza. A yanzu ana gano su da tsinke ake cewa ko da agogo. Duk agogon na iya zama ma matsala. Wannan sa'atul ittijahi compass din da kake kalla shi ma yana iya burkuce maka. Babu wanda ke shiryatar da wa'annan sai dai Allah. To.
Umar Duma takwaranka ne wanda ya aure a gidan Malam Umar.
To. Na'am, wannan ai ya fita, amma an sake mayar da shi ko da sama-sama. Ai man huwa alladhi yahdikum hina takununa fi dhulumatil barri wal bahri? Allah. Haythu la dalila wala ma'lama yura wala wasilata ila an-najati illa hidayatuhu lakum wa taysiruhu at-tariq wa ja'alu, da kawo muku ma ja'ala, wanda ya sanya maku min al-asbabi, na hanyoyi allati tataduna biha. Wa man yursilu riyaha, wannan ɗaya kenan. Wannan hanya tana nuna mana lallai wanda ya bata sun babu shakka akwai Allah. Wa man yursilu riyaha, sannan wa ke turo da iska mai tafiya sannu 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 ɗin nan mai sanyi, bushuran, mai ba da bishara baina da rahmatihi, kafin zuwan arzikin Allah, kafin zuwan rahamar Allah. Ai baina dai al-matari, dab da ruwa. Fayursiluha, Allah cikin ikonsa sai ya turo da iskan nan tana ta tafiya. Fatathiru sahaba, ta tattaro tugo ta tattado da gizagizai daga can inda tururin nasu ya taso. Tana ta tayi, tana ta tayi, thumma yu'allifu. Daga nan Allah sai ya haɗa tsakanin aikinta ta turo gizagizan, Allah sai ya jojjona gizagizan nan. Eh, irin wannan ne wani mulhidin in ya karanta sai ya tafi na cewa ba Allah ke ruwa ba, tururi ke ruwa. Shi ya karanta a science an ce ai ga asalin ruwa, sai mutane jahilan gida su ce Allah ne. Hala tururin kai kai shi. In haka ne an koya ma yadda ake tururin? Masku, shafewan ƙwaƙwalwa. Saboda kana iskan nan tathiru sahab, ta tattaro gizagizai, tsara kaman watsa su take, tana watso su, tana watso su, suna ta tafiya, ita ko tana ta harkanta, kila ita bata ma san tana yi ba. Amma ya Allah ya sauƙaƙe ta a daidai wannan lokacin, iskan ta taso tana ta korowa, tana ta korowa, tana ta korowa.
Bayan nan thumma yu'allifuhu. Sannan Allah ya tara wannan girgijen. Thumma tajma'uhu, bayan ya haɗa ita kuma ta bi tana tattaro gizagizan. Tunda da kafin su zama gizagizan, bayan sun zama gizagizan sannan kuma ta tattaro gizagizan su haɗu wani kan wani. Thumma tulqihuhu, daga nan ainihin sai ta fitar da ruwan, ta haɗa shi, ta jona shi. Thumma tudirruhu, daga nan sai ta zubar da ta narkar da shi. Fayastabshiru bi dhalika al-ibadu. Da wannan bayi su dinga bishara albishiri qabla nuzulil matari, tunda iska nan da an ji ta tana ta kara kaina, ta je ta dawo, ana ta tayi. Tun safe zaka ji ana iska ta tayi, kuma tun kwana kaza can wani lokaci sai ga giza gizai mantala mantala. Kafin a jima mantala mantala sun haɗu. Idan suka haɗu ɗin nan sai ka ga an saki zirnaniya, ya bi wani lokaci da rugugi da walƙiya, ƙarshe kawai sai ka ga sai ga ruwa. To da an ga irin iskar nan zaka ji yara, yayi yara suna ta ƙaƙanshin ruwa, ana ruwa. A ilahu ma Allah. Yanzu akwai wani abun bautatawa da ya aikata wannan tare da Allah? Cikin masu gumakan nan ko masu waliyan nan, da wanne wali yake wannan aikin? Allah shi kaɗai ke abunsa. Babu wani gunki, ba tare da Yesu ake ba, ba tare da waye ake ba. Allah mahaliccin sama da ƙasa, mahaliccin mutane da dabbobi da inda suke zaune da iskan nan, mahaliccin wannan iskan shi ke aikinsa shi kaɗai. La sharika lahu. Kai, mu shirka ba ta yi ba. Shirka ba ta yi ba. Shirka ɓanna ce. Sai Allah yi wannan ya gama shi kenan, kai kuma ka zo kai wani ya zo ya tsara ma abin da za ka yi, ba wannan Allah mai wannan aikin ba. Shi ya shirya ma marayarka, marayuwarka. Fa'ala zalika am huwa wahdahu alladhi infarada bihi. Ko Allah shi kaɗansa ya kaɗaitu da shi. Allah shi kaɗansa amsa. Falima asharaktum ma'ahu gairahu. To in haka ne, don me kuka sanya abokan tarayya ba Allah ba tare da Allah? Ya fitar da tsari, ya kawo muku, ya yi muku ruwan sama, ya tsirar muku da abin da za ku ci, ya bayyana muku kansa, ya nuna muku ga yadda kuke tafiya, ga yadda yake. Dukkan abin da kuke ganin nan alama ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Fi kulli shay aya tadullu ala annahu wahid. Duk abin da yake faruwan ka tsaya kana kallon shi, kana tunani, kana kallon shi, za ga kawai Allah ne a ciki. Dukkan abin da yake gudanawa mai daɗi ko mai wuya, ka kalli asalin yadda yake yiwa. Ba ɗan adam ke yinsa ba, Allah ke halittan kayansa. Ɗan adam iyaka ya yi amfani da abin. Ƙarshen ta abin da yawa ya daɗi wani ɓangare ya hana wani amfani da shi. Wa abattum siwahu. Ta'ala Allahu amma yushriku. Kai, girman Allah ya kai girma daga abin da ake haɗa shi da shi. Kun ga nan dai akwai yau muna da alamomi guda nawa na sanin Allah, na bayyanuwan Allah a cikin dukkan komai. Na farkon su amsa du'a'i, fitar da mutane daga haɗari. Na biyun su sanya halifofi, wannan su ƙare wasu su zo. Yau akwai tsofaffin malamai ko tsofaffin masu kuɗin gaje zai ce ma gidan wane, sai ki ce za gan shi ƙarshen ta kakan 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 su ne. Na biyu, na uku kenan ku, ɗaya ayar shine yake shiryatar da ku, ma'ana ya fitar da ku daga haɗari cikin duhun duniya in kuka shiga haɗari ko duhun teku. Sannan Allah nan shi ke kawo bisharan ruwa, shi ke haɗa yadda ake yin ruwan sama. Mun gan shi gashi nan yadda yake shirya yake wa mutane ruwan sama. Iska ce ya tattaro ainihin abun nan ɗin nan, ya haɗa giza-gizan nan wuri guda, giza-gizan nan a tara su a ƙarshe wani kan wani, nan sai a fitar da ruwa, sai ga ruwa na sheƙowa daga sama. Ko wannan ruwa da aka yi na wannan satin nan, a nan dai wanda ke cikin masallacin nan ya ga abun mamaki.
Yadda ka san sheƙo shi aka yi. Nan da nan za mu je wancan makarantar, ta cikin ruwa muke tafiya, tsumbul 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 tsumbul, kwarara yake gashi nan kamar rafi. Sheƙo shi aka yi. Ta'azama to. Ta'azama wa tanazzaha wa taqaddasa an shirkihim wa taswiyatihim bihi ghayrahu. Wato girman Allah ya kai girma. Allah ya wuce duk yadda ake ɗaukarsa. Allah ya wuce duk wanda suke kamanta su da shi. Wa tanazzaha, wa tanazzaha, ya tsarkaka daga duk wata naƙasa, wa taqaddasa an shirkihim, ya wuce shirkarsu. Wa taswiyatihim bihi gairahu, da daidaita waninsa tare da shi. Na'am.
أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Allah ce amman yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu. Wane ne wanda yake yi ƙirƙiri halitta ko yake ƙirƙiran halitta daga babu, sannan bayan da halittar ta ƙare yake da ikon dawo da wannan halittar? Babu shi sai Allah, babu wanda zai iya haka. Wa man yarzuqukum minas sama, to kuma wane ne ke ciyar da ku daga sama wal ardi, da ƙasa? Sai an haɗa su. Ana ciyar da ku daga sama da ƙasa. Wannan da ji ba kudu ake aiko da shi ba da tuwo. Ha, asbabu tun daga an sheƙo ruwa daga sama, ga ƙasa mai albarka, kuma sai ka zauna ka ce babu. Kana jira ka ce gwamnati za ta ciyar da kai, ta ciyar da kanta. Wannan duka kuwa zai ciyar da kansa. Illa iyakaci rashin dama, talaka abin da ke buƙata, musulmai abin da ke buƙata a tsaro, a kare masa lafiyansa, a kare masa dukiyarsa. To an masa haka an gama. Yana da zuciya da zai ciyar da kansa, addininsa zai amfana, al'umma ma na kusa da shi su ma za su amfana. Don Ubangijinsa ya riga ya yi imani da Ubangijinsa, duk musulmi. Allah ne ke ciyarwa. Babu wani wanda yake ciyar da ku daga sama, babu wanda ke ciyar da ku daga ƙasa sai Allah. Allah zai naka ruwa, sannan ƙasa ya ba ta umarni ta tsirar. Kai mai noma mai kai? Allah ma yana tambaya, a antum tazra'unahu am nahnu zari'un? Ya kamata duk lokacin da aka ce ka gutsuro tuwon masara, ya kamata kai tadabburi. Shi wannan tuwon ya aka ya samu? A antum tazra'unahu am nahnu zari'un? Iyaka ƙwaya ɗaya ka ɗauka ka je ka binne, ka binne, ka binne, ka binne. Allah ya maka ruwa, ka dawo gida kana kun yi noma, kun yi noma, kai ka tsirar da shi. Ka ajiye ne fa kawai ka tafi. Bayan kwana 3 ka dawo, ko Allah ya fara tsirar da shi. Ina ma kana da irin wannan imani. Mun je mun yi shuka, ka yi kafto, ka yi haro, ka yi shuka. Yanzu kana jiran ainihin ya fito waje ka yi shaƙi. Ka je sai ka jira Allah ya ƙyanƙyashe shi.
Kana iya ka shuka gaba ɗaya ba wanda zai tsira. Ya za ka yi? An rasa kenan. To saboda haka nan Allah ke Allah na ce anna sababan alma'a sabba thumma shaqqaqna al-arda shaqqa fa anbatna fiha habba, ta zuwa ƙarshe. Mu muka kwararwa, muka zo muka faffasa ƙasa ta tsirar da tsiro, wani ƙasa jijiyoyi suka yi ƙasa kan yiwo sama. Saku ce ko kuka yi noma? Ba ko kuka yi noma ba. Allah ne ya halitta muku wannan abinci. Don haka kaga nan ke cewa to wai ku wa ke ciyar da ku ne daga sama da ƙasa? Allah. An baka dama ka je ka yi tunani. Da yana duk abun da kake ci ƙarshe daga sama da ƙasan nan ne. To ban sani ba sweet wani yana ya ce min to sweet ma daga sama da ƙasa ne. A to da me ake sweet din? Sai ka faɗo mana. Haka ba layin ka ne ba. In ma ka ce jusa-jusai ne wannan chemical da yana ka ɗebo shi. Gaya da an samu wani a ƙasa. An haɗa da sinadarin wanda yake daga sama aka tattara aka yi duk abin da ake iya ce a yi kaza daga sama da ƙasa yake. Ana ka haɗa shi. Allahu yarzuquna minas sama'i wal ard. A ilahun ma'alla, akwai wani mai aikata wannan tare da Allah? Babu. Nan haka ne kaɗai suka gane suke cewa babu. Sauran ku kuna ji? Ba alama dai in ce ba ku ji ba tun da ban ga mai bacci ba. Qul hatu burhanakum. In kun ce Allah na da abokin haɗaka, ku kawo hujja. Wuri ne na magana, ba faɗa ba ne ba. Ku kawo dalili ba a koli. In kuntum sadiqin. Ita dai wannan aya ta 64, ai man huwa alladhi yabda'u al-khalqa wa yansha'u al-makhluqati wa yabtadi'u khalqaha thumma yu'idu al-khalqa yawm al-ba'th wan nushur. An koma farkon ayan kenan ko? Abu biyu ne a ciki. Wane ne wannan da yabda'ul khalqa ya fari halitta? Halitta, farkon halitta. Adamu alaihi salatu wassalam. Saɓanin Darawi mai cewa ba halitta ba ta da farko, biri ne farko. Shi ne dai aka mai da danginsa biri, daga nan yake neman duniya kuwa sai ya zama biri. To biri dai kare akan shi. Saboda kanan farkon halitta Adamu ne, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya halicce shi da hannunsa, ya sa masa rai. Wa yunshi'ul makhluqati, daga nan ya fara tsirar da halittu daga wannan halitta guda ɗaya. Daga nan wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wa yabtadi'u khalqaha, ya kirkiri farkon halittan. Thumma yu'idul khalqa ba'da al-ba'th, sannan zai dawo da halittan nan bayan tashi. Wan nushur, da ba'athu da nushuru mutakaribani ne. Nasharu kamar miƙewa, ba'asu motsawa, yunƙuri, abu ɗaya ne, kowanne zai ɗauki kowanne. To babu mai yin wannan sai Allah. Wa man yarzuqukum minas sama, wane ne ke ciyar da ku daga sama wal ard? Bil matari wan nabati, da ruwa shi daga sama ne, annabatu tsire-tsire daga ƙasa. A ilahun ma'allahi ya fa'alu zalika? Akwai wani abin bautatawa da ke aikata wannan tare da Allah? Allahumma la. Wa yaqdiru alaihi? In sun ce akwai, kul ka faɗa musu hatu burhanakum, ko zo da dalilan. Tunda ba wuri ne da za a titsiye ka ba, a saka ka karɓa dole. In kana da tunani, kakka ɓoye, kawo. Ai hujjatakum, ku zo da hujjojin ku wa dalilukum a ala ma qultu. In kuntum sadiqin, in dai gaskiya kuke yi.
Wa illa, idan ba ku zo da dalili ba, fa bi taqdiri annakum taquluna, ainihin muqaddaratu kasa da Ibn Qayyim, an ce su yi magana, sun ƙi magana, su yi rubutu, sun ƙi rubutu, to a kaddara ga dalilan ku, ga dalilan ku, ga amsar su. Fa bi taqdiri annakum taquluna innal asnama laha musharakatan lahu. E gumaka ko waliyye suna da musharaka tare da Allah fi shay'in min dalika. Fa dhalika mujarradu da'awa. Ai wannan da'awa ne. Idan da'awa ne kuwa ba ya samu yanka ya faɗi abin da ya ga dama ba. Ka yi magana sai ka ce filan nan zinari ne. Zinari ne? To shi kana zinari ne, amma wanne dalili nuna zinari ne? Har da za mu san zinari ne. In dai da'awa ce za ka iya faɗin komai. Sai ka ce kai kaza ne. A'a, to kai kaza ne, ina dalili, ina alama? In kun ce gumaka ke yi, ina alama? In ba ku zo da hujja ba, mujarradu da'awa. Saddiquha bil burhan, ku tabbatar da da'awanku da hujja. Wa illa, in ku ba haka ba, fa'arafu, ku sani annakum mubtiluna la hujjata lakum. Maƙaryata kuke, ba ku da dalili.
Yana a can sai ya ce saddaqtumuha bila.
Mu bil burhan kenan. To sai mu duba ma'ana mu na mu babula. Fadhalika mujarradu da'awa ko saddiquha, kaga umarni ne bil burhani. Na ku kuma kuce saddaqtumuha ku yawa akwai mimu. To wannan an sa mimu zai iya ɗauka irin nashi. Amma inda babu mimu din kusan ma'anonin duk ɗaya suka ba da. Inda fadhalika mujarradu da'awa saddiquha bil burhan. Wannan magana kuka yi, ku ƙarfafa maganan ku da dalili. In ku wancan ne saddaqtu ku kuka gaskata ba dalili. To amma dai wannan namu yafi. Eh. Eh, irin nashi kenan na mutumin ka. Saddaqtumuha bila burhan. Shi yasa wannan ibara ta fi fadhalika mujarradu da'awa. Ko? Don haka tunda tsoron da'awa ne, saddiquha bil burhan. Kaji shi? Ko gaskata shi da dalili. Kaga sai aka ce wa illa. Kaga kuwa wancan in aka sa saddaqtumuha zai zama ibada za ta karye. Wa illa, in kuwa ba ku iya tabbatar da gumakanku na iya wannan ba, tunda ai ga abubuwan da Allah can yayi wajen kusan yanzu muna da guda shida. Go ya kai bakwai? Na biyu, aya ta farko dai biyu, da biyu ma biyu, ta uku shi ma ba biyu ba ne ba, biyu ne shi ma. Ai biyu ne shida. Eh? Ai guda biyu ne a wurin. Kaga farko dai an mai jibul muttar. Ka gane ko wa yaj'alukum khulafa. Kaga biyu kenan. Eh? A duk ɗaya ne wannan, haɗe ke. Eh, haɗe ke da ijaba ne. In an yi ijaba sai a amsa, sai a yaye. Kaga mu Allahn da muke bautatawa yana yi abubuwa wajen a nan kaɗai ga guda shidda, wanda ba mai iya kwatanta su sai shi. Ko? To in kun ce gumakanku suna musharaka da shi, to ku kawo mana dalili. In kun ce suna musharaka da shi, magana ce kuka yi, ku kawo su ma irin aikinsu, ai sai mu yadda. Amma za su iya kawowa? Babu, ba zai yiwu ba. Wa illa, amma idan ba ku iya kawo dalili ba, fa'arafu, ku sani annakum mubtiluna, maƙaryata ne ku, la hujjata lakum. Farji'u ila al-adillati al-yaqiniyya, ku dawo zuwa ga hujjoji na gaskiya, wal barahin al-qat'iyya, da hujjoji yankakku, addalla ala anna Allah huwa al-mutafarrid. Masu nuna mana Allah shine makaɗaici, wanda ake kaɗaita shi makaɗaici bi jami'i tasarrufati, da dukkan tasarrufi. Mun ga wajen kwatankwacin tasarrufi shida manya-manya, tunda an zaka ƙirga tasarrufin Allah bai da adadi.
Wa annahu almustahiqu, Allah ne ya cancanci an yusrafa lahu jami'a anwa'il ibadati. Shi ya cancanci a fiskantar masa gaba ɗayan nau'in bauta. Shi za a sunkuyawa, shi za a yi wa sajada, shi ake tsayawa saboda shi, shi ake kaza, shi ake kaza. Maganan shi za a ɗauka, in ya zana layi ba tsallakewa. Allah shi ya zana layi tsakanin ɗa da uba, ya ce wannan uba, wannan ɗa. Kai uba ga haƙƙinka, kai ɗa ga haƙƙinka, mai zaman lafiya, zaman lafiya ce kowa ya tsaya inda Allah ya tsaye da shi. Wannan mata ce, wannan miji ne, ya ji layi. Ga haƙƙin miji, ga haƙƙin mata, da kaza da kaza kun yi musharaka. Inda ina ma da za a bi wannan malam, da an zauna lafiya, da an ji daɗin rayuwar duniya, da ya zama shimfiɗan rayuwan aljanna. Tunda domin in ka bi musulunci tun daga duniya za ka fara shiga aljanna. Sai ka shiga aljannan nan duniyan za ka shiga aljanna can ta haƙiƙa. Saboda haka nan wannan hujja wa annahu almustahiqu shine macancanci an yusrafa lahu, a fiskantar masa da jami'a anwa'il ibadati, gaba ɗayan ɓangarorin ɗa'a. Ba za a ƙara ba? Eh ko. To saboda haka nan kar ku manta yanzu da ayoyi mu karatun jiya da wannan sai a bi duka a tantance ga aikace-aikacen da Allah yake don ya nuna wa mutane kansa, sannan kuma ya tabbatar wa kowa ya gamsu Allah ne kaɗai ya cancanci a yi masa da'a. Mu haƙura da ni ma na yarda. Na bi ku bashi. Bashin lokaci da jiya ma kun ɗan an tarar min. Eh? Gobe zan ba abin nan. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالآفية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.